Ka daina musu tuƙin wulaƙanci, kuma ka daina amfani da wannan babur ɗin naka kana zuwa wurin sabon Allah. Duk ɗan adaidaita sahun da yake ɗaukan mata yana kai su gidan neman mata ko gidan da ake zina, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kuma galiban 'yan adaidaita sahun nan duk gidan iskanci a garin nan sun san shi. Duk inda ake shedanci sun san wurin. Duk wanda ya ce kai kai ni wuri kaza, sun san kawai abin da zai je yake. Kuma ba ruwansu, za su ɗauke shi ya biya su kuɗinsu su kai shi. Wani ma za a biya shi ma a ce jira ni, zai kai matar banza ta yi iskancinta, in ta gama kuma ta zo ta ƙara masa kuɗi, kuma ya gani gurin wasu ta je. Akwai masu ɗaukan matan aure su kai su gidan iskanci. Duk a garin nan ba abin da babu. A ɗauki matar aure a kai ta gidan lalata, kuma ya sani. Akwai gidajen giya a cikin gari, ba wai a sabon gari ko wani gurare ba, a cikin gari cikin musulmi akwai gidajen da ake shiga giya ake sha da waiwai, kuma sun sani. Akwai masu ɗaukan mutane su kai su gidan sinima, akwai masu ɗaukan mutane su kai su gidan karuwai, akwai masu ma ɗaukan karuwan. Karuwa ce ka ganta yar good evening ne, ta fito neman karuwanci, ka ɗauke ta ka kai ta wani guri a lalata da ita. Sai an yi magana ka zo wa mutane masallaci ka ce wai kai ma ustaz ne, wai kana da abin neman abinci. Sai Allah ya kama ka. Da waɗanda suke ɗiban mutane su kai su gidan kaɗe-kaɗe da raye-raye, duk haramun ne. Duk wanda ka san guri ne na saban Allah yana tsare ka, ka ce a bana zuwa nan, kai gaba. To ku kula da wannan in kana so Allah ya albarkace ka. Qur'ani ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku taimakekeniyar juna akan bin Allah da tsoron Allah, amma kada ku taimakekeniyar juna akan saban Allah Tabaraka wa ta'ala, zunubi da saban Allah. To kaga ka ɗauke su ka kai su gurin saban nan bai da kyau. A garin nan malam akwai inda yara 'yan mata ƙanana 'yan shekara 16, 17, 15 ake ɗaukan su su je su shiga su haɗu da maza suna wanka a swimming pool. Ƙaramar yarinya sai ga tana shan taba ko wiwi, kuma daga cikin gari, kuma ɗan adaidaita sahu ya ɗauke ta daga gida nan, za ta yafa hijabi na munafurci daga gida. Amma idan ta je, akwai wanda ya faɗa ya ce gidan idan ka je za a shiga, akwai wani kwando daman da aka ajiye, duk wacce ta zo da hijabi ba za ta shiga da hijabi gurin ba, kawai cire hijabin za ta yi ta wulla shi a wannan kwandon, tsirarar ta za ta shiga kawai, daga ita sai matsatsiyar riga ko bireziya. Amma a titi za a ganta da hijabi. Kwanan nan aka yi wani haɗari a wata makaranta, yarinya ce budurwa da kaya kirif a jikinta, aka zo mashin ɗin a daidaita sahu ne ya faɗi, ya faɗi da ita, ko karyewa ta yi ko suma ta yi, an zo ƙoƙarin ɗaga ta a taimaka mata, malam ashe tsirara take ba komai a jikinta. Wannan doguwar rigar ne ko hijabin ne kawai, zulumbin hijabin, ko wando ko siket ko riga komi babu. Ashe wani gurin zata tana zuwa daman kawai yayi shi zata. Malam abubuwan da ake ba su da kyau,